Miƙa takardar shaidar cin zaɓe ga Kamil Sa'idu ya biyo bayan ayyana shi da hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta ƙasa ta yi a matsayin wanda ya lashe zaɓen cike gurbi na ɗan majalisar dokoki na jiha da aka gudanar a mazaɓar Ƙauran Namoda ta Kudu. A jawabinsa, kwamishinan zaɓe na jihar Zamfara, Dr. Mahmud Isa, ya bayyana zaɓen a matsayin wanda aka gudanar bisa gaskiya da adalci, tare da tabbatar da cewar hukumar za ta ci gaba da kare darajar dimokuraɗiyya.
Mun yi ƙoƙari kamar yadda kamata, kamar yadda buƙata da an yi wannan election lafiya, an gama lafiya. Kuma hakkinmu ne mu tabbatar da gaskiya kamar da abin da muke free, free, fair and credible election. Kuma mun yi, Allah ya kawo mu yau za mu miƙa ma Sa'idu Kamilu takardar shi na nasarar da ya samu.
Da yake magantawa bayan karɓar takardar shaidar cin zaɓen, sabon ɗan majalisar Kamilu Sa'idu ya yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da jama'ar Ƙauran Namoda ta Kudu da kuma jagorancin jam'iyyar APC bisa goyon baya da haɗin kai da suka bashi. Ya kuma yi alkawarin yin aiki tuƙuru tare da sauran 'yan majalisar jiha domin magance matsalolin tsaro, rashin aikin yi da kuma sauran ƙalubalen da ke addabar mazaɓarsa.
Ina cike da farin ciki a bisa wannan nasara da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bamu baki ɗaya. A bisa ga wannan, insha Allah ta'ala, zan yi bakin ƙoƙarina wajen ganin na yi wannan aiki da al'ummanmu suka tura ni domin in wakilce su, insha Allah.
Shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Tukur Ɗan Fulani, wanda sakataren jam'iyyar Umar Ɗan Galadima ya wakilta, ya gode wa Allah Maɗaukakin Sarki bisa nasarar gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana, inda ya bayyana wannan nasara a matsayin wata alama ta nasarar jam'iyyar a babban zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027.
Yau wannan zaɓe da aka yi na ɗan majalisa na Ƙauran Namoda ta Kudu ya tabbatar mana da cewa jam'iyyar APC take da wannan jiha.
Taron da ya samu halartar jigajigan jam'iyya, magoya baya da sauran al'umma. Bello Sani Maradun, labarun NTA.